Jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso tare da jagoran Obidient Peter Obi sun fice daga jam'iyyar ADC zuwa sabuwar jam'iyyar NDC. Peter Obi da Kwankwaso sun yanke shawarar da su fice daga jam'iyyar ta ADC su bar Atiku Abubakar su koma jam'iyya da za su karɓa tiket na shugaban ƙasa. Rabiu Musa Kwankwaso ya karɓi katin shaidar zama cikakken ɗan jam'iyyar ADC daga shugaban jam'iyyar na ƙasa. Jagoran Obidient Peter Obi ya karɓa tikitin zama cikakken ɗan jam'iyyar ADC bayan rikice-rikice da suka ci barkewa a cikin jam'iyyar ta ADC. Peter Obi da Kwankwaso sun kai ƙarshen za su fice daga jam'iyyar ta ADC zuwa jam'iyyar NDC. Mai yiwuwa masana suna ganin cewa jagoran tafiyar Kwankwasiyya Rabiu Musa Kwankwaso zai karɓi tikitin mataimakin shugaban ƙasa tare da Peter Obi, ko kuma Kwankwaso ya karɓi tikitin shugaban ƙasa tare da mataimaki Peter Obi. Jagoran na tafiyar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa za su tabbatar da cewa sun kawo ci gaba wa Najeriya. Hukumomi a jam'iyyar ADC sun bayyana ficewar ta Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin babbar asara. Atiku Abubakar, wanda shine ake tsammanin zai karɓa tiket ɗin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta ADC, bai ji daɗin al'amarin da ya faru ba, ganin yadda Peter Obi da Kwankwasiyya mutane ne masu mutane a kudu da arewa. Sojojin Mali sun nuna ƙwarewa da suka daƙile harin da 'yan tawayen Tuareg da Alƙa'ida suka kawo a ƙasar ta Mali. Sojojin Mali sun daƙile harin ne, sannan kuma suka tarwatsa 'yan tawayen da suka sako kayan sojoji suka mamaye sojojin Mali, suka shigo babban birnin Mali, suka kai hari, suka samu kashe wasu daga cikin jami'an gwamnatin ta Mali. Sojojin na Mali sun nuna cewa za su ci gaba da nuna ƙwarewa da jarumta domin kare ƙasar ta Mali. Wasu 'yan tawaye sun tsara wani tsararren hari da suka kai a babban birnin Mali Bamako. 'Yan tawayen sun yi shigar kayan sojojin Mali ne suka samu ratsawa suka kai hari a Kidal da Gao, kamar yadda bayanai suka fidda. 'Yan tawayen sun samu nasarar kashe ministan tsaron ƙasar Mali da aka tura mota ɗauke da mai a cikin gidan shi ta hallaka shi da iyalansa. Sojojin Mali sun ɗauka fansa bayan da suka samu nasarar daƙile harin da 'yan tawayen suka kai a babban garin na Mali Bamako, suka samu nasarar kashe ministan tsaron ƙasar tare da kai hari a garin shugaban ƙasa Assimi Goita. Sai dai cewa 'yan tawayen sun tsara harin ne tare da su da 'yan tawayen Alka'ida da kuma Tuareg Azawad na Kidal. Gwamnatin ƙasar Mali ta tayar da sojoji tare da jiragen yaƙi masu gudun walƙiya suka tsara tsararren hari da suka daƙile harin da 'yan tawayen suka kawo. 'Yan tawayen sun yi amfani da kayan sojojin ƙasar ta Mali ne domin samun shiga cikin babban birnin ƙasar na Mali. Ƙwararrun sojojin Mali sun zagaye 'yan ta'addan ne, sannan kuma suka hallaka ilahirin wancan kwamboyin da suka zo da shi a babban birnin ƙasar na Mali. 'Yan tawayen sun haɗu da mummunan wutar sojojin Mali da babu wanda ya koma gida. Duka 'yan tawayen da suka zo suka kawo hari a babban birnin ƙasar ta Mali, sojojin Mali sun daƙile su.